Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji rundunar 'yan sandan reshen jihar Kano ta roki jama'a da su zauna lafiya a lokacin da ake dakon hukuncin babban kotun tarayya kan rigimar masarauta. Sannan kuma ku ji rigima ta barke tsakanin 'ya'yan jam'iyyar APC kan waye zai saya takarar gwamna a jihar Kano tsakanin Nasiru Yusuf Gawuna da kuma Sanata Barau Jibrin. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, dan na subscribe, sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun daura. Rundunar 'yan sanda reshen jihar Kano ta roki jama'a da su zauna lafiya lokacin da ake dakon hukuncin babban kotun tarayya kan rigimar masarauta. Hakan na kunshe ne a cikin wata sanarwa da jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan Kano SP Abdullahi Haruna Kiyawa ya fitar a ranar Alhamis. Kamar yadda Vanguard ta rawaito, Abdullahi Kiyawa ya nanata kudirin hukumar na kare rayuka da dukiyoyin al'umma. Kakakin 'yan sandan ya kuma gargaɗi duk wani mai yunkurin tayar da zaune tsaye bayan hukuncin kotu ya gaggauta canja tunaninsa. Tare da haɗin gwiwar sauran hukumomin tsaro, rundunar 'yan sanda za ta tabbatar da dokar haramta zanga-zanga da wasu tarurruka da gwamnatin Kano ta yi. Wadda ya yi kunnen kashi zai ɗanɗana kudarsa, domin za a girke ƙarin dakarun tsaro da za su tabbatar da bin doka da oda. Muna kira ga al'umma da su ba jami'an tsaro haɗin kai kuma su taimaka mana da sahihancin bayanai don mu gudanar da aikinmu na tabbatar da zaman lafiya, in ji Abdullahi Haruna Kiyawa. Rundunar 'yan sanda ta kuma shawarci sauran jami'an tsaro da ba na gwamnati ba kamar 'yan banga da farauta da su guji shiga harkokin tsaro. Wannan dai na zuwa ne yayin da babban kotun tarayya ke shirin yanke hukunci kan sahihancin dokar rusa masarautun Kano da dawo da Muhammad Sanusi na biyu. Tun kamin isowar shekarar 2027 an fara samun rashin jituwa tsakanin waye zai yi wa jam'iyyar APC takarar gwamna a jihar Kano, tsakanin tsohon mataimakin gwamnan jihar Dr. Nasiru Yusuf Gawuna da mataimakin shugaban majalisar dattawa Sanata Barau Jibrin Maliya. Magoya bayan Gawuna da magoya bayan Sanata Barau Jibrin suna yi wa juna martani, shin wa za a ba tiketin takarar gwamna a jihar. Ibrahim Soja Kantin Kwari, ɗan jam'iyyar APC kuma masoyin Gawuna, ya bayyana ba su da wani ɗan takarar gwamna a jihar Kano na jam'iyyar APC face Nasiru Yusuf Gawuna, domin a cewarsa Gawuna ne wadda ya dace ya zama ɗan takarar gwamnan APC a 2027. Ibrahim Soja Kantin Kwari ya bayyana hakan ne a zantawansa da Radio Freedom Kano kan dambarwar siyasa da ke tsakanin gwamnan jihar Kaduna Malam Uba Sani da tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasiru El Rufa'i, inda Soja Kantin Kwari ya goyi bayan Uba Sani kan binciken da yake wa El Rufa'i, inda ya taɓo batun gwamnatin jihar Kano. Ya rantse da Allah da Sanata Barau ya zo ya zama gwamna a jihar Kano, gwanda Abba Kabir Yusuf ya ci gaba da mulki har shekara 1000.
Dr. Nasiru Yusuf Gawuna mu shine ɗan takararmu yau, shine ɗan takararmu na gobe, shine ɗan takararmu daga nan har 2027. Masu ƙulle-ƙulle na abawa Dr. Nasiru Yusuf Gawuna ƙaramin mukami, ko kada a ba Dr. Nasiru Yusuf Gawuna ƙaramin, a bashi ƙaramin mukami, ko an bashi wannan mukamin kuna murna, ku je ku ci gaba da ƙulle-ƙullen ku, mu ma muna namu ƙulle-ƙullen. Na rantse da girman Allah, na rantse da girman Allah, na rantse da girman Allah, a Kano ba mu da ɗan takara da ya wuce Dr. Nasiru Yusuf Gawuna. Kuma wannan sako da nake aika ba wai a madadin wani ba, ko na jingina da wai Dr. Abdullahi Umar Ganduje, na jingina da Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, babu ɗaya. A matsayina na Ibrahim Soja Kantin Kwari nake wannan maganar. Babu wata takara a Kano da za mu aminta da ita face Dr. Nasiru Yusuf Gawuna. Na rantse da girman Allah, na rantse da girman Allah, kowaye zai fito da buƙata ta neman kujera a Kano ba Dr. Nasiru Yusuf Gawuna ba, na rantse da girman Allah zan ƙara maimaita abin da na faɗa. Da Barau ya zo a matsayin ɗan takarar gwamna a jihar Kano a ajiye Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, na rantse da Allah gwara Abba shekara 1000 yana gwamna a Kano bana cikin gwamnatin.
A nasa ɓangaren da yake martani, Jamilu Ɗankuda, jarumin barkwanci a masana'antar Kannywood kuma ɗan siyasa daga jam'iyyar APC, ya nuna cewa ko kansila Nasiru Yusuf Gawuna ba zai ci ba a jihar Kano. Sannan ya ba da misali da Alhaji Nagoda, wani jigo a jam'iyyar NNPP, ya ce zai kayar da Nasiru Yusuf Gawuna. Har ma ya ce gwanda shi akan Gawuna, domin a cewarsa Gawuna ne suka kayar da jam'iyyar APC a Kano. Sannan ya bayyana cewa Sanata Barau Jibrin shine da jam'iyyar APC a jihar Kano.
Abokina ɗan siyasa, wato Soja Kantin Kwari. Ina son gaya maka Soja, billahi lazi la ilaha illa huwa, Alhajiji na Goda 2027 sai ya kada Nasiru.
Domin ina so in ƙara gaya maka wani abu. Mun fuskanci kai ra'ayinka ba wai ra'ayi ne na ci gaban jihar Kano ba, kuma ba wai ra'ayi ne na mutanen da ake mulka ba. Ina son ƙara gaya maka, amma yi ta ta ƙare gaba ɗaya. Kansila 2027 Nasiru ya fito sai an kare a jihar Kano, tunda mutanen Kano ba sa son sa, kuma ba ni ne na faɗa ba. Mota ba fasinja da mai gidansa ice mota ba fasinja shine ya tabbata, tunda duk Najeriya babu wanda ya kada APC zaɓe illa Nasu. Ina son ƙara gaya maka.
To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zaran mun ɗaura.